Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat kashi na 59, wanda kuma insha Allahu shi ne zai kasance ƙarshen wannan labarin namu. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels a koda yaushe domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Daga haka ta miƙe ta tafi ɗaki ta ɗau wayar ta kiran Aliyu ta shiga yi. Yana ɗagawa ya sallama ya ce, "Good morning matata." Ta turo baki ta ce, "Za mu dawo gida yanzu da su Safina." Ya ce, "Ok. In taho in ɗauke ku ne?" Ta ce, "A'a, direba zai maido mu." Ya ce, "To shi kenan, Allah ya kawo ku lafiya. Domin na yi missing ɗinki gaba ɗaya." Bata ce komai ba ta katse wayarta. 12 saura suka ɗau hanyar gida tare da Safina. Dija da Maimun a waje direba ya yi fakin duk suka sauka. Motar suka yi mishi godiya. Khadija ta buɗe gate ɗin tana gaida mai gadi da ke gaishe ta. Sauran duk suka gaisa da shi sannan suka bi bayanta a hankali ta murɗe ƙofar falon. Babu kowa a ciki sai sanyin AC da TV da ke a kunne. Ta shiga, su Safina na biye da ita har cikin falon duk suka zazzauna. Tana murmushi ta ce, "Bari in kawo muku ruwa." Bata jira cewarsu ba ta wuce kicin ta ɗauko tire da cups ta buɗe firij ta ɗaura lemo da ruwa a kan tire ɗin. Ta dawo ta ajiye musu. Safina na murmushi ta ce, "Mun gode sista." Murmushi ta yi ita ma ta wuce sama a hankali ta buɗe ƙofar bedroom ɗin Aliyu. Zaune ta same shi yana operating laptop ta haɗe rai ta ce, "Ba za ka taho ku gaisa da su ba?" Ajiye laptop ɗin ya yi murmushi ya ce, "Ina jira ne a bani umarni don ba na son na yi laifi." Hararsa ta yi ta juya ta wuce yana murmushi ya miƙe ya bi bayanta. Har ya shigo falon yana kallon su Safina ya ce, "Sannun ku da zuwa." Suka gaishe shi da fara'a. Ya zauna saman kujera yana murmushi ya ce, "Lafiya lau, fatan kun baro mutanen gida lafiya." Duk suka ce alhamdulillah. Ya ce, "Masha Allah." Sannan ya miƙe yana kallon Khadija ya koma sama. Miƙewa ta yi ta ce, "Mu je sama ku yi alwala, lokacin sallah azahar ya yi." Tashi suka yi gaba ɗaya suka wuce sama zuwa ɗakinta. Sai bayan da suka isa idar ne ta cire hijab ɗinta ta ce, "Bari na dafa muku wani abu." Miƙewa suka yi gaba ɗaya Safina ta ce, "Ai mu za mu yi sai dai mu yi tare." Dariya kawai Khadija ta yi. Tuwon shinkafa da lafiyayyen vegetable soup ne suka haɗa gaba ɗaya. Aikin ya yi sauri saboda yawansu. Safina na gama kwashe tuwon a leda ta ce, "To ina za a sa ma mijin naki?" Khadija ta ce, "Ba lallai ba ne ya ci, namu ne kaɗai. Na san zai je wajen cin abinci ya ci." Dija ta saki baki tana kallonta ta ce, "Wajen cin abinci kuma?" Murmushi kawai Khadija ta yi. Maimun ta ce, "Lallai ma tun yanzu za ki fara sakaci haka Khadija, ai kina son mijinki ya tafi wani waje ya ci abinci." Kallonta Khadija ta yi bata ce komai ba. Safina ta ɗauko wani kwali mai ɗauke da kula mai kyau ta fiddo da babba da ƙarami ta tafi sink ta wanke. Shi ta tsane sannan ta sa tuwo ta rufe. Dija ta ɗau na miyan ta zuba miya da isasshen nama a ciki ta rufe. Duk suka ɗaura a tire. Ita dai Khadija na tsaye tana kallon su kamar an dasa ta. Maimun ta ɗauko plate mai kyau da spoon da cup a ɗauraye ta ɗaura a kan tire ɗin. Safina ce ta haɗa zoɓon da ke ajiye tun ɗazu suna jiran ya huce. Zoɓon ya ji kayan ƙamshi da abarba da kokomba da dai sauransu. Ta zuba ƙananan kankana ta zuba ƙananan ƙanƙara a kai. Sabon jug ta ɗauko ta kusa cika jug ɗin ta rufe sannan Tana kallon Khadija ta ce, "Sai ki kai mishi ɗaki. Ko shi ma sai waiter ɗin wajen cin abinci ta zo za su kai mai." Khadija ba ta san lokacin da ta yi dariya ba, sai dai ba ta ce komai ba, ta ɗau tire ɗin abincin da drink ta fita kicin ɗin ta wuce sama. A hankali ta tura ƙofar ɗakinsa, yana zaune yana danna laptop, har sannan ya ɗago yana kallon ta har ta iso inda yake. Ta durƙusa ta ajiye tire ɗin ba tare da ta kalle shi ba, ta miƙe ta nufi ƙofa, ya bi ta da kallo har ta fita. Ya murmushi sanin wannan fa ba tunaninta ba ne, kawai dai an sa ta ne ta kawo mai. Khadija ce za ta kawo masa abinci haka kawai. Shafa kai yana murmushi kafin ta koma kicin ɗin. Duk sun wanke duk abubuwan da suka ɓata. Maimun ta fito musu da abinci nan tsakiyar falo, zauna suka yi gaba ɗaya suka ci tare. Dija ta gyara wajen ta tafi ta koma kicin. Suna ta zaune a falo suna hira, Khadija ta dinga jin kamar kar su ce za su tafi. Ta dinga addu'ar Allah ya sa su manta kawai su kwana. Suna nan a haka har aka kira sallar la'asar suka wuce sama zuwa ɗakinta. Duk suka yi sallah. Sai a sannan suka fara shirin komawa gida, duk jikin Khadija ya yi sanyi. Ta zauna can ƙarshen gado tana kallon sa a sanyaye. Dariya Dija ta dinga mata. Safina na gama gyara fuskarta ta dawo kusa da ita ta ce, "Kar ki damu sista, za mu dinga haɗuwa akai-akai insha Allah. Kuma ga waya za mu dinga yin communicating ai." Hawaye ne ya cika idon Khadija, Safina ta yi dariya ta ce, "Tab, to mu fa gobe da safe za mu koma Abuja. Dija kaɗai ce a nan. Ke ma na san nan gaba za ki koma UK saboda karatunki." Ita dai Khadija ba ta ce komai ba, sai bayan duk sun gama Safina ta ce, "Na kula da wani abu, har yanzu ba ki kwantar da hankalinki da mijinki ba. Ki daina tunanin abin da ya faru a baya, ni dai shawara ce zan baki. Ki goge duk wannan a cikin zuciyarki, idan ba haka ba, ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali a gidanki ba. Ba wanda yake wuce kuskure, bare ma irin wannan kuskuren da aka yi ba da gangan ba. Wallahi idan baki mai da hankali kin rungumi mijinki ba, kina ji kina gani wata a waje za ta yi hakan ga mijinki. Dan ga shi nan kyakkyawa da shi. Wallahi kar ki kuskura wata ta hango miki shi a waje. Dan rashin samun kulawa a gunki zai sa ya ba ta waje da dama. Haba, sai ka ce ba wayayya ba Khadija." Turo baki Khadija ta yi, Safina ta dawo kusa da ita ta kamo hannunta ta ce, "Ni dai shi ne kawai, ki yi haƙuri ki zauna zuciya ɗaya da mijinki. Ni na tabbatar mijinki yana son ki, ke ma kuma kina son shi sosai." Khadija ta sauke idonta a hankali, maganganun Safina sosai ya mata. Duk ya sa jikinta ya yi sanyi, daga ƙarshe ta miƙe ta ce, "To mu za mu tafi Khadija, sai mun yi waya." Khadija ta miƙe a hankali ta ce, "Bari in gaya mishi." Daga haka ta fita ta shiga ɗakin Aliyu, suka kusa cin karo don fitowa zai yi. Shi ma daga ɗakin. Jawo ta ya jikinsa ya rufe ƙofar yana kallon ƙwayar idanuwanta. Ta sauke idonta ta ce, "Sake ni." Ba musu ya sake ta yana murmushi, ta ce, "Za su wuce." Ya ce, "Na yi tunanin kwana za su yi." Ta girgiza kai ta ce, "Gobe da safe za su wuce Abuja." Ya ce, "Ok, ba nan suke ba dama." Ta ce, "Dija ce kaɗai a nan." Ya ce, "To shi kenan, ga ni nan." Juyawa ta yi ta fita, turarurruka da kayan kwalliya na lefenta ta ɗebar musu mai yawa. Suka sauka downstairs tana jin kewarsu. Ba ɗau lokaci ba Aliyu ya sauko, 30,000 ya ba su gaba ɗaya. Suka ƙi amsa. Khadija ta haɗe rai ta karɓi kuɗin hannunsa ta buɗe jakar Dija ta ce, "Ai ba ku kuka ce ya ba ku ba." Murmushi kawai Aliyu yake yana kallonta. Suka yi mashi godiya, ya ce, "Ba godiya. Bari na ajiye ku." Safina ta ce, "A'a, mun gode, za mu tadda direba a bakin titi." Ya ce, "To shi kenan, Allah ya kiyaye hanya." Duk suka amsa da amin. Har bakin gate Khadija ta raka su, Maimun ta ce, "Kin ga ki koma haka, mun gode sosai Khadija. Allah ya bar zumunci." Sai a sannan hawaye ya cika idonta, cikin sanyin murya ta ce, Zan yi missing ɗinku gaba ɗaya. Rungume juna suka yi gaba ɗaya, tana ji tana gani suka wuce. Ta juyo ta koma cikin gida tana goge hawayen da ke zuban mata. Aliyu da ke falo ya dinga kallon ta har ta wuce sama. Ko minti 30 su Safina ba su yi da barin gidan ba barista ya zo. Aliyu ya buɗe masa ƙofa suka gaisa, barista ya zauna kan kujera ya ce, "A gidan?" Aliyu na shafa kai ya zauna shi ma ya ce, "Alhamdulillah, aiki." Barista ya ce, "Mun gode wa Allah. Ya momin Shirin?" Miƙewa Aliyu ya ce, "Tana sama." Daga haka ya wuce sama. Buɗe ƙofar ɗakin ta ya ganta kwance ta rufe fuskarta da filo, ya isa kan gadon ya zauna kusa da ita. Ya ɗago ta a hankali ya ce, "Ummu Shirin." Buɗe ido ta yi tana kallon shi, ya saka mata lallausan murmushi ya ce, "Mu je ku gaisa da barista." Ta ce, "Yaro?" Ya ce, "Eh." Shi ya taimaka mata ta sauko saman gadon. Bayan ta sauko ta ƙwace hannunta. Shi dai bai ce komai ba, ta sa hijab ɗinta suka fita ɗakin. Gaisawa suka yi da Sudes, ya miƙa ma Aliyu takarda hannunsa ya ce, "Ba ta ta gani, ba na son na yi komai ba tare da saninta ba." Aliyu ya amsa ya miƙa mata. Karɓar takardar ta yi ta buɗe tana kallon abin da ke ciki. Bayan wani lokaci ta ɗago a sanyaye tana kallon shi, murmushi ya ce, "Hakan ya yi?" Girgiza masa kai ta yi a hankali ta ce, "Barista, ka ƙyale shi kawai. Na yafe mishi ko don daddy na." Karɓar takardar Aliyu ya yana dubawa, barista na kallon ta ya ce, "Kin tabbata, Amira?" Kai ta gyaɗa masa tana murmushi ta ce, "Eh, na yafe ma kawuna, sai dai kuma tsakaninsa da mahaliccinsa ragowar." Miƙewa barista ya yi ya ce, "To alhamdulillah, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Amma fa ki sani cin dukiyar marayu ba abu ne na wasa ba." Aliyu na gyaɗa kai ya ce, "Haka ne barista, amma zan koma, abin da ya kawo ni kenan dama." Ta ce, "To na gode sosai barista, bari na kawo maka ruwa." Ya ce, "No Amira, na gode." Tare ne suka fita da Aliyu, ita kam a gaske take jin ta yafe wa kawun nata. Gyara bedroom ɗinta ta yi, ta share ta goge ko'ina ta fito ɗaki. Ɗakin kenan ta ga Aliyu ma ya fito riƙe da tire ɗin abincin da ta kai masa da rana. Ƙarasawa ta yi ta amsa a hannun shi, yana kallon ta ya ce, "Thank you." Ba ta ce komai ba ta sauka downstairs ta wuce kicin. Tana zaune kan darduma, bayan ta idar da magariba ne ya shigo ɗakin ya zauna gefen gado ya ce, "Mu je ki raka ni." Ta ce, "Ina?" Ya ce, "Gida. Zan ɗauko musu wasu files a can." Ta girgiza kai ta ce, "A'a, ba zan fita ba ni." Ya katse ta ya ce, "Ba fa shiga gidan zaki ba." Ta ce, "Eh, na sani." Ya marairaice ya ce, "Please Ummu Shirin." Turo baki ta yi kamar za ta yi kuka. Ya yi murmushi ya miƙe ya ce, "Ina jiran ki a downstairs." A hankali ta miƙe ta ninke sallayarta. Ta fita daga cikin ɗakin. A ƙofar gidansu ne ya fakin yana kallon ta ya ce, "Ba zan daɗe ba, zan fito yanzu." Kasa cewa komai ta yi don sai take ga kamar bai dace ta ƙi shiga ba. Can dai ta ce, "Bari na gaida momi." Ya ce, "No, ki bari ranar Sunday za mu zo mu gaishe ta. Yanzu lokaci ya ƙure." Kallonsa ta tsaya ya gyaɗa kai ya ce, "Eh." Daga haka ya juya ya wuce ciki. Kamar yadda ya faɗa bai daɗe ba ya fito ya ajiye takardun a bayan mota sannan ya shiga mazaunin direba. Suka bar layin ya ce, "Me kike son ci in siya miki?" Ta girgiza kai ta ce, "Ba na jin yunwa." Ya ce, "Na san ba kya jin yunwa, abin daɗi nake nufi." Ta ce, "Ba zan ci komai ba." Ya kamo hannunta ya ce, "A'a, gwara dai a siya miki ko kaza ce ko?" Ta ce, "Ni na ce maka ba na ci." Fakin ya gun da ake siyar da kaji ya ce, "Ai baki isa ba." Daga haka ya fita ya siyo mata guda biyu ya buɗe bayan mota ya ajiye. Yana kallon ta ya ce, "Fresh milk kike so ko yogurt?" Ta ce, "Ɗazu fa na ci abinci, me zan yi da wani yogurt ko fresh milk?" Ya dariya ya ce, "To na ji, ni zan siya in sha." Gun da ake siyarwa ya ƙara fakin ya fita ya siyo chill fresh milk.
Ya buɗe back seat ya ajiye, sannan suka ɗau hanyar gida. Da ƙyar Khadija ta yadda ta zauna a falo tana ɓata fuska, ta dinga kallon kajin da ya ajiye a gabanta. Sai ƙamshi yake, ga madara a glass cup a gefe. A hankali ta kai hannu ta ɗau cinyar kaza ɗaya ta ci. "Ni wannan ya ishe ni." Ya kalle ta bai ce komai ba. Ya ɗau naman shi ma ya kai bakinsa. Sata kallon shi ta yi bayan ta cinye na hannunta, don sosai naman ya yi mata daɗi. Ta turo baki ta ce, "Ashe ma da daɗi." Ya danne dariyarsa, ko kallonta bai yi ba, ta ɗau wani kazar ta fara ci. A haka sai da ta kusa cin rabi wanda ya ajiye mata. Ta ɗau madarar glass cup ɗin ta shanye gaba ɗaya. Sai a sannan ya ɗago yana duban ta ya ce, "Amma da muka shigo ne kika fara jin yunwa ko?" Miƙewa ta yi da sauri ta wuce sama ta ce, "Ni ma ban sani ba." Murmushi ya bi ta da kallo kamar yadda ita ma take murmushin, ta wuce sama. Cire kayan jikinta ta yi ta linke ta ajiye, sannan ta shiga bathroom wanke bakinta, ta yi wanka ta fito. Bata wani jima ba sosai a gaban mirror ta feshe jikinta da turarurruka kala-kala, ta ɗau kayan baccinta ta saka. Sannan ta sa net ne a dogon kashinta, ta kashe wutar ɗakin, ta hau saman gado ta kwanta. Ta ja abin rufa ne ta rufe jikinta, ta lumshe ido har kusan ƙarfe 11 ta kasa bacci saboda yunwar da take ji. Ta tashi daga ƙarshe ta sauka kan gadon ta nufi saboda ƙishirwar da take ji. Ta tashi daga ƙarshe ta sauka a kan gado ta nufi ƙofa, ta buɗe a hankali ta fito. Tana kallon ƙofar ɗakinsa da take a rufe, ta sauka downstairs ne ta ga wutar falon gaba ɗaya a kashe. Har kicin ta kunna wutar falon, ta nufi kicin ɗin ta shiga, tana ƙoƙarin kunna switch ta ji an cafko ta. Ihu ta fasa a mugun tsorace, ya kunna wutar da sauri ganin da gaske ta tsorata. Ya rungume ta ya ce, "I'm sorry Iman, ba da nufin tsorata ki ba ne. Wasa nake miki, ki yi haƙuri please." Hawaye dinga zuba a idonta, jikinta na ɓari, zuciyarta na bugawa. Tausayinta ya ji ganin da gaske ta tsorata, ya kasa ƙarasa sauran kofi ɗin da ya rage a kwaf ɗin, hannun shi ya ajiye. Yana riƙe da ita ne ya kashe wutar suka fito ya ce, "Na ji takunki ne shi ya sa na kashe wutar. Ki yi haƙuri." Ita dai bata ce komai ba har lokacin zuciyarta bai dawo daidai ba. Suna isa stairs ne ya juyo da sauri yana kallon ta ya ce, "Me kika sako yi?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ruwa zan sha." Saki ta yi don zuwa ya ɗauko mata ruwan, ta bi bayan shi, ya murmushi ya buɗe firij ya fiddo ruwan ya zuba mata a kwaf. Ya miƙa mata ta amsa ta sha. Ya karɓi kwaf ɗin ya ajiye. Yana riƙe da ita suka wuce sama, buɗe ɗakinsa ya yi za ta ƙwace hannunta ta wuce nata ɗakin, ya ƙi sakinta. Ya jawo ta ɗakin shi ya rufe ƙofar. Sanyi ne sosai a ɗakin saboda AC da ya yi ƙure, ga fitila kuma a kashe. Za ta buɗe ƙofa ta fita ya riƙe ta, murya can ƙasa ya ce, "Kin san har yanzu ba mu yi sallah mun godiya ga Allah ba. Mu yi addu'ar zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa ba Iman, ya kamata mu yi." Da sauri ta ce, "Ni dai na yi, kai ne dai ba ka yi ba." Ya ce, "No, kamata ya yi mu yi tare." Ta ce, "Ai ba ni da tsarki." Kallonta ya dinga yi cikin duhun ya ce, "Eh." Ya ce, "Da gaske?" Gabanta na faɗuwa ta ce, "E." Ya ce, "Ban yadda ba." Ta haɗe rai ta ce, "Saboda ni maƙaryaciya ce?" ‘Yar dariya ya ji ta ya yi ta ji ya ɗauke ta car sai saman gado. Ya kwantar da ita ya ce, "To bari na duba da kaina." Ƙara ta a rikice ta ce, "Na shiga uku." Bai bari ta ƙarasa ba ya rufe bakinta tun tana tura shi ne tana son ƙwace kanta har ta gaji. Lokaci ɗaya kuma jikinta ya mutu kwata-kwata. Aliyu bai ba ta damar shaƙar numfashi ba, ya dinga yi mata wasu abubuwa da dama. Daga ƙarshe dai ta saka masa jiki gaba ɗaya, sai dai bakinta bai daina cewa, "Aliyu don Allah ba ka daina."
Amma kuma in ba kasa kunne sosai ba, ba za ka ji me take cewa ba. Lokaci ɗaya ta rikice masa ganin ba da wasa yake ba. Nan ta fara hawaye tana roƙonsa, sai take ganin abin kamar abin da ya faru ne shekarun baya. Kawai dai bambancin kaɗan ne. Wannan cikin kulawa ne da soyayya, wancan kuma ta cikin ƙarfin tsiya ne. Bai iya ya ƙyale ta ba duk da ya yi ƙoƙarin ganin ya yi hakan, amma ya kasa. Bayan lokaci mai tsawo ya ɗago a hankali ya ga ba ta gefen shi kamar yadda ya bar ta. Miƙewa zaune da sauri, shashshekar kukanta ya dinga ji a ɗaya ɓangaren na gadon. Ya tashi da ƙyar ya nufi wajen, takurewa ta yi waje ɗaya tana kuka a hankali. Jikinsa ya yi sanyi. Ya duka gabanta ya ce, "Ki haƙuri, Iman." Rasa abin da zai ce mata ya yi, ya ɗago ta, ta fashe da matsanancin kuka, ya rungume ta zuciyarsa na bugawa. Ya ce, "Ban yi hakan don na cutar da ke ba." Gaba ɗaya ta yi laushi. Kuka kuwa kawai take. Ya ɗago ta ya kwantar kan gadon ya ce, "Ki haƙuri please Iman, ki yafe min." Cikin rawar murya ta ce, "Ka ce min ba zan ji zafi ba." Kallonta yake cikin duhun don bai ma san ya faɗi hakan ba. Ya kwantar da ita a ƙirjinsa a hankali ya ce, "Kina jin ciwo yanzu?" Kai ta gyaɗa masa, hawaye na zubo mata. Ya shiru, bayan wani lokaci ya kai bakinsa kunnenta. Ya ce, "Dama dai na san za ki iya jin hakan, ki haƙuri." Girgiza masa kai ta yi yana shafa bayanta yana murmushi. Sanin da ba don shi ya yi da ba don abin da ya faru a baya ba, da babu abin da zai hana shi cewa budurwa ce. Kwantar da ita ya miƙe ya shiga bathroom ya haɗa mata ruwan wanka ya dawo ya kai bathroom ɗin. Sai da ya ɗauke ta ya kai ta ya taimaka ta yi wankan tana nannokewa, sannan ya fito tare da ita. Babu ɓata lokaci kuma bacci ya ɗauke ta. Bayan ta yi bacci ne a lokacin shi kuma ya samu damar kunna wuta. Kallon bedsheet ɗin gadon ya yi, bai ga abin da yake zato ba, ya yi murmushi ya dawo kusa da ita yana kallon ta. Yana ƙara jin wani mugun son ta na fusgar shi. Tashi ya yi daga ƙarshe ya shiga bathroom ɗin ya yi wanka, shi ma ya fito ya shirya, sannan ya kashe wutar ɗakin ya kwanta kusa da ita. Ta shige jikinsa kamar jira take, ya ƙanƙame ta haɗe da lumshe ido. Da asuba Khadija na jin Ali ya fita masallaci ta miƙe zaune a hankali, gabanta ne ya dinga faɗuwa. Duk da dai wannan karon ko ciwon kai bata ji ba balle na jiki, amma tsoro ne fal a cikin zuciyarta. Ganin lokaci na wucewa ta miƙe cike da ƙarfin hali. Ta ji ba ta jin abin da take tsammani, ta lallaɓa ta fita a ɗakin ta koma nata ta sa mukulli. Wanka ta fara yi ta ɗauro alwala ta fito tana nan zaune kan dadduma tana azkar. Bayan ta idar ta ji an murɗe ƙofa. Kallon ƙofar ta yi sai dai bata motsa daga inda take ba. A hankali ya yi knocking ya ce, "Iman, kina nan lafiya dai ko?" Shiru ta yi bata ce komai ba, tana ji ya buɗe ƙofar ɗakin shi ya shiga. Bayan wani lokaci ya fito, haɗe kai ta yi da gwiwa jin yana buɗe ƙofar ta da mukulli. Bayan ya buɗe ne ya tsaya daga bakin ƙofa yana kallon ta, a hankali ya ƙarasa ɗakin. Ya duka kusa da ita sai ita zai ɗago kanta ta ƙi yarda. Da damuwa ya ce, "Ki kalle ni mana please Iman. Lafiyar ki ƙalau?" Ganin ba yarda za ta yi ta ɗago ba ya miƙe ya ɗago ta. Ihu ta fasa tana ɓoye fuskarta. Ta ce, "Ni ka daina, ba na so." Dariya ta bashi yana rungume da ita ya ce, "Me ba ki so, Ummu Shirin?" A hankali ta ce, "Ka fita." Murya can ƙasa ya ce, "Kunya ta yake ji?" Kai ta gyaɗa masa a hankali. Sosai ta bashi dariya ya nufi gadonta da ita. Ya kwantar da ita ta rufe fuskarta da filo, zaunawa ya yi gefenta. Yana murmushi ya ce, "Sai ma mun yi wanka tare anjima za ki san meye kunya." Bata san lokacin da ta ɗago ba ta zaro ido tana kallon shi ta ce, "Me?" Sai kuma ta mai da kanta da sauri tana murmushi wai ita kunya.
Wani salon soyayya na daban Aliyu ya dinga gwada ma Iman kamar zai maida ta ciki. Ko da yaushe suna manne da juna, Khadija ba ta taɓa tunanin haka Aliyu yake ba. Ba shi da kunya ko na kaɗan. Idan aka ce mata zai iya abin da yake mata ba za ta yarda ba. Saboda gaba ɗaya fuskarta irin mutanen nan ne shiru-shiru da idan aka sa musu yatsa a hannu ba za su iya taunawa ba. Tun tana kunya tana nauke-nauke har daga ƙarshe dai ta yi giving up. Ta ma a gidan suka yi ta zuba soyayyarsu. Gida kan koma ya yi kamar na fim ɗin Indiya. Kunyar da take mai ma da daddare shi ma duk ta ajiye shi a gefe, amma fa cikin duhu. Ita kanta ba ta taɓa sanin tana da sauƙi har haka ba in dai a kan Aliyu ne sai yanzu. Har ranta take jin sa, sannan ko na minti ɗaya ba ta son ya bar ta. Duk inda za su tare suke zuwa. Ranar da suka cika sati 2 a gidan ne tana kwance jikinsa a falo yana operating laptop, a hankali ta ce, "Abban Shirin." Yana kallon ta ya pecking ɗin cheeks ɗinta ya ce, "Ummu Shirin." Ta turo baki ta ce, "Ka ga mun koma makaranta fa." Ya ce, "Ni ma na yi tunanin haka. Dama nan da kwana 2 ai za mu koma can." Ta ce, "To Allah ya kai mu." Yana shafa fuskar ta ya ce, "Amin baby." A ranar suka tafi ma Momi sallama da yamma. Khadija na zaune tare da baby a ɗakinta ta ga barista ya kira ta. Ya yi sau uku, ita dai bata ce mata komai ba, amma sai suka ba ta dariya. Ƙarfe 5 saura suka shiga ɗakin Momi za su yi mata sallama don har gidan Umma da umman su Jawahir za su je. Momi ta ce, "To Allah ya kai ku lafiya ya kiyaye hanya." Khadija da ke durƙushe kusa da ita ta ce, "Amin Momi." Momi ta ce, "To sai kun dawo biki nan da 'yan watanni." Ali ya ce, "Wane bikin Momi?" Sai da Momi ta fara dariya ta ce, "Na ƙanwarka mana." Khadija ta ce, "Momi, wai baby ke nufi?" Ta ce, "Eh." Zaro ido ta yi ta ce, "La Momi, ba mu sani ba." Aliyu ya zauna ya ce, "Momi da Ahmad ɗin?" Momi ta yi murmushi ta ce, Wannan ba ta kawai abbanku ya yi, ba Ahmad ba ne, an ba shi haƙuri shi." Aliyu ya ɗan haɗe rai ya ce, "Ba an ba da ita kuma, to wa aka ba wa?" Momi ta ce, "Barista Aliyu." Da Khadija ta fara dariya sai da Momi da Aliyu suka tsaya kallonta. Ta miƙe da sauri ta fita zuwa ɗakin Baby. Ta ce, "Wato abin har da munafunci ko baby? Ni ɗin ce ba za ki gaya ba ko?" Baby ta yi murmushi don ta san kwanan zancen, a hankali ta ce, "Shi ya ce ba sai na gaya miki ba, zai je har gida. A matsayinki na uwa ya same ki ya gaya miki." Khadija na murmushi ta ce, "Gaskiya na yi farin ciki, Allah ya sanya alkhairi ya nuna mana lokacin lafiya." Har bakin mota Baby ta raka su suka wuce gidan Umma. Bayan Umma sun gaisa da Aliyu ta bi bayan Khadija da ta wuce ciki. Ganin yadda ta yi kyau ta cicciko, Umma ta yi murmushi ta ce, "Ko ke fa da kika kwantar da hankalinki ‘yata." Murmushi kawai Khadija ta yi ta sunkuyar da kanta. Umma ta zauna kusa da ita ta ce, "In ce dai ko ba matsala ko?" Khadija ta ce, "Babu matsala Umma, dama sallama muka zo mu miki, za mu koma can UK." Umma ta ce, "Masha Allah, ai hutun ya ƙare, Allah ya kai mu lokacin. Allah kuma ya kai ku lafiya ‘yata." Khadija ta ce, "Amin Ummata." Umma ta ce, "Amma ku je har umman su Jawahir ku yi mata sallama." Khadija ta ce, "Eh, dama za mu je Umma." Umma ta ce, "To hakan na da kyau. Kin san kawunki yana yawan kira mu gaisa." Khadija ta kalle ta da sauri ta ce, "Abban Safina?" Umma ta ce, "A'a, ba shi ba, mai bi masa." Zaro ido Khadija ta yi sai kuma ta yi dariya ta ce, "Umma, abban su Maimun ne ko? Daman umman su ta rasu shekara 3 da suka wuce, sun gaya min." Umma ta ce, "To ya aka yi don umman su ta rasu? Allah ya ji ƙanta." Dariya kawai Khadija take, Umma dai sai kallonta take. Can ta turo baki ta ce, "Umma, ni dai don Allah kar ki ce masa a'a."
Buɗe ido Umma ta yi, sai ta yi dariya ta ce, "Amma ba ki da kunya yarinyar nan." Khadija ta miƙe ta fita tana dariya. Minti 30 suka yi a gidan za su wuce, Umma ta ja Khadija zuwa ɗaki ta ce, "Daughter, ya kamata ku je can Katsina da Aliyu ki gaida yayan mahaifinki." Shiru Khadija ta yi da farko, sai kuma a hankali ta ce, "To Umma, za mu je." Umma ta ce, "Ya yi kyau, Allah ya kiyaye hanya, ki kula da mijinki fiye da yadda za ki iya. Ki kuma riƙe tsaftarki don na san ki kina da ita, Allah ya miki albarka." Khadija da murmushi ta ce, "Amin Umma." Da haka ne suka bar gidan suka ɗau hanyar gidan su Jawahir. Can ma ba su daɗe ba, bayan sun yi ma Umman Jawahir sallama suka koma gida. Da daddare ganin Aliyu zai takura ta, ta dinga turo baki tana ƙwace kanta jikin shi. Ya kai bakinsa kunnenta, murya can ƙasa ya ce, "Ba ki son mu tafi da bebinmu daga nan ko Iman?" Ta marairaice ta ce, "Ni dai ka ƙyale ni, bacci nake ji." Ya ce, "Please." Kukan shagwaɓa ta fara masa, wanda hakan ya rikita shi, bai ƙyale ta ba sai da ya ga ta fara bacci da gaske. Ya fi awa ɗaya ƙanƙame da ita, koyaushe jin abarsa yake a jikin shi. Murmushi ya yi manna mata kiss a lips ɗin shi, daga ƙarshe ya kwantar da ita ya shiga bathroom. Washe gari. Suna breakfast ne tana kallon shi ta ce, "Abban Shirin, ina so mu je Katsina mu gaida uncle ɗina." Ya kalle ta ya ce, "Yaushe? Don kin san gobe da safe za mu wuce." Ta ce, "To idan mun dawo bikin su baby sai mu je." Ya ce, "A'a, idan kin ce mu je yanzu ai sai mu tafi." Ta langaɓar da kai a hankali ta ce, "To mu je please." Ya ce, "To shi kenan." Ƙarfe 11 suka bar gidan suka ɗau flight zuwa Kano, daga can ya yi musu shata na taxi da zai kai su har Katsina. Tunda suka shigo KT misalin ƙarfe 1:30 na rana gaban Khadija ke faɗuwa. Taxin ya ajiye su daidai gidan kawunta, ita kanta ta yi mamakin yadda ta gane gidan. Aliyu ya fito, ita ma ta fito tana kallon shi ta ce, "Mu shiga." Bai bin bayan ta yayi suka shiga gidan. Babu kowa a compound ɗin, ya zama wani iri kamar gidan da aka yi shekara 50 ba a shiga ba. Har falo ta isa da sallama, Aliyu ya tsaya daga bayanta kallon kawun nata da ke zaune a ƙasa. A side ɗaya na falon yana fama da ciwon ƙafa. Ta kalli Hajiya Maimuna da ta fito a kicin jin sallama, ta gaishe ta a sanyaye, daga ita har yaran da ke falon. Kallonta suka dinga yi kamar ba su san ta ba. Ita dai ta san ba su gane ta ba ne, ta isa har kusa da ita a hankali ta ce, "Mama, Khadija ce." Buɗe baki Hajiya Maimuna ta yi tana kallonta da wani irin mamaki. Khadija ta ɗauke idonta ƙasa. Ba ita ba har kawu Jibril shi ma buɗe baki ya yi lokaci ɗaya, hanjin cikinsa ya kaɗa. Don kullum da irin barazanar da barista yake musu kenan, da ita suke kwana da ita suke tashi. Ali ya zauna kusa da shi ya ce, "Ina yini kawu?" Kawu ya kalle shi yana muzure ya ce, "Lafiya lau, daga ina? Wa kuke nema?" Ali ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ni ne mijin Khadija, mun zo gaishe ku ne kawai kawu." Da sauri ya ce, "To madalla, gaisuwa ce kawai ko?" Ali ya gyaɗa masa kai ya ce, "Eh kawu." Khadija ta ƙaraso har gaban shi ta durƙusa kanta a ƙasa ta ce, "Ina yini kawu?" Ya ce, "Lafiya lau. Kai kana ganin yadda yake muzurai ka san duk a tsorace yake." Ali ya yi murmushi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka kawu, zumunci kawai ta sa ni in kawo ta ta yi." Yana gyaɗa kai kamar ƙadangare ya ce, "Madalla." Khadija dai ta kasa cewa komai, bata taɓa zaton ganin kawunta da iyalansa a halin da ta same su ba. Ganin gaba ɗaya mutumin ba ya kasa samun nutsuwa, Aliyu ya ce, "Kawu, za mu koma yanzu, don gobe da safe za mu wuce UK, shi ne ta ce in kawo ta." Kawu ya kasa kallon Khadija sai gyaɗa kai yake yana cewa, "Madalla," kamar wani zararre. 50,000 Aliyu ya ajiye a gaban kawu ya ɗauka yana kallon shi, lokaci ɗaya idanuwansa suka kaɗa ya ce, "Masha Allah, na gode, na gode, Allah ya yi albarka." Aliyu ya ce, "Amin." A sanye Khadija ta ce, "Allah ya baka lafiya kawu." Hawaye ta gani a idonsa amma yana ta ɓoyewa bai son su gani ya ce, "To amin."
Sai a yayyafe mana. Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, ni ma ku yafe min kawu. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Hatta Maimuna sai da ta ce da Khadija a yayyafe su za su wuce. Ganin bata ga kishiyarta ba ta ce, mama, ina maman su Usman? Maimuna ta ce ta amshi takardarta ta wuce kusan shekara kenan. Khadija bata ce komai ba, duk jikinta ya yi sanyi har suka bar gidan zuwa inda za su samu mota zuwa Kano. Sai bayan la'asar suka shigo Kano. Khadija sai ɓata fuska take irin ta gaji ɗin nan. Ya langaɓar da kai ya ce, ai duk da haka muna da sauran awa 3. Kike ɓata fuska madam? Ta zaro ido tana kallon shi ta ce, ni dai na gaji wallahi. Murmushi ya ce, ni dai ba ni da abin da zan ci. Za su miki amfani an jima, ki ajiye shagwaɓar idan mun isa gida da daddare. Kallon shi kawai take kamar mai son gane ma'anar abin da ya ce, can ta ce, kamar ya? Umarnin mai adaidaita sahu ya tsayar da su ya ce, airport za ka kai mu. Khadija ta turo baki ta shiga, shi ma ya shiga yana matsa cinyarta a hankali. Ta yi ƙara tana kallon shi, ɗauke kai ya yi da sauri yana murmushi har suka isa airport ɗin, idonsa a kan wayar shi da yake dannawa. Ya siya musu tiket ne na Kaduna. 4:30 jirgi ya tashi, cikin 'yan mintuna kaɗan suka sauka a Kaduna. A gajiye ta shiga falo ta wuce ɗakinta direct ta faɗa kan gado. Bayan kusan minti 5 ya buɗe ƙofar ɗakin yana kallon ta ya ce, sallah fa. Kallonsa ta yi a hankali ta ce, zan yi. Ya ce, to tashi ki. Sai da ya idar da sallah shi ma sannan ya fita wajen cin abinci ya siyo musu abinci, yana dawowa ya shigo ɗakinta. Zaune ya same ta kan darduma ya ce, sauko mu ci abinci. Ta ce, sai na fara wanka. Ya ce, to shi kenan. Bari ki jira ni idan na gama ci sai na zo mu yi tare. Miƙewa ta yi da sauri ta shige bathroom ɗin ta sa makulli, yana dariya ya juya ya fita a ɗakin. Ƙarfe 10 na dare tana kwance a falon kan three-seater har bacci ya ɗauke ta, ta ji an ɗauke ta kamar bebi. Ta buɗe ido a hankali tana kallon shi, ya manna mata kiss a lips ɗinta ya shiga bedroom ɗinsa ya kwantar da ita saman gado. Ya kwanta shi ma ya shige jikinta. Kamar za ta yi kuka ta ce, bacci fa nake ji. Ya yi ƙasa da murya ya ce, wai ba ki son mu tafi da tsarabar baby mai kama da ke a UK ne? Hararsa ta yi ta juya masa baya tana turo baki. Ya marairaice mata ya ce, please Ummu Shirin. Kukan shagwaɓa ta fara yi masa kamar yadda ta saba. Nan ta ƙara rikitar da shi. Ita ma dai kamar jira take ta ba da kai bori ya hau. Hakan dai sai da suka ba wa kowa farin cikinsa. Shiru ta idanunta a lumshe, bayan wani lokaci ta kwanta kan ƙirjin shi. A hankali ta ce, I love you more Abu Shirin. Kissing ɗinta ya shiga yi sannan ya ce, I love you too. Da asuba tare suka yi wanka ya ja su sallah a ɗakin. A hankali ta dawo kusa da shi ta durƙusa, murya can ƙasa ta ce, good morning Abu Shirin. Ya jawo ta jikinsa ya ce, morning Ummu Shirin. Murmushi ta yi ta ce, na yi missing ɗin shi. Ya ce, ai ba ki kai ni ba. Shi ɗin ne ai mai iyaye da yawa. Kar ki sa wani damuwa a ranki. Shiru ta yi ba ta ce komai ba. Ya ce, ki haɗa abubuwan da kika san za ki buƙata, anjima za mu wuce airport. Ta ce, amma ina da komai. Ina da komai a can gidana ai. Kallonta ya dinga yi kafin ya yi murmushi ya ce, kina tunanin zan je gidanki in zauna ko? Shiru ta yi tana kallon shi, ya ‘yar dariya ya ce, lallai kuwa ina da wani sabon gida da na karɓar mana. Balle ma muna da apartment a can ɗin. Kawai dai na fi son mu zauna a wajen antina ne saboda kaɗaici. Murmushi ta yi bata ce komai ba, sai dai ita ma hakan ya mata. Saboda ba ta jin za ta iya zama gida ɗaya da su Khalil, hakan ba zai yiwu ba. Ɗan lakuta hancinta ya yi ya ce, kin fi son can ne saboda ‘yar uwarki ko?
Da sauri ta ce, "A'a, kawai dai umarninka za a bi." Rungume ta ya ce, "To haka nake so, baby na." Shekaru sun ja da yawa. Tunda Khadija ta tashi yau take girke-girke iri-iri, duk da zazzaɓin da ta dinga yi kwana 2 da suka wuce. Kana ganin ta ka ga mai ƙaramin ciki, yanzu ma daurewa take girkin da take yi. Dan ƙamshin girkin hawan mata kai yake yi, ba ta da wani zaɓi ne. Aliyu ne ya shigo kicin ɗin yana rungume da Little Fatima, yarinyar da ba za ta wuce shekara 1 da 'yan watanni ba, mai kama kuma da mahaifiyarta. Babu inda ta bar Khadija, kyakkyawa ce ta ƙarshe yarinyar. Khadija ta kalle su ta ce, "Dear, ka san yanzu za ta ce sai na ɗauke ta, kuma ni ba taya na aiki za ka yi ba." ‘Yar dariya ya ce, "Tsoro nake kar in fita da ita ta yi ihu a mota. Zan je airport ɗauko Umma ne. Kuma jirgi ɗaya suke da su da su Baby." Khadija ta ce, "La, da gaske?" Ya ce, "Eh, Aryan ma ba yarda zai yi ya bi ni ba. Da sai mu tafi tare da su." Ta ce, "Ai tun ɗazu na gane gida yake son wucewa, ya gaji da mu." Dariya Aliyu ya ce, "A'a, muskilanci ne kawai. Ya ƙi yarda in ɗauke shi ma." Ta ɗaure hannunta ta amshi Nur tana masa kiss a lips ɗin shi ta ce, "Allah ya tsare baby na." Ya ce, "Gaskiya dai kina neman matsala." ‘Yar dariya ta yi ta kashe masa ido ta ce, "Dan ma ban maka French one ba ko?" Ya zaro ido ya ce, "To mu je ɗaki ki mun." Ta harare shi ta ce, "Na ƙi wayan." Juyawa ya fita yana murmushi, yau ranar farin ciki ne gare ta. Don a ranar za ta zama qualified pharmacist, ta gama karatunta. A ranar ne za su yi convocation ɗinsu. Kafin Aliyu su shigo gidan ta gama komai, tana jiran ummata da yanzu take auren yayan mahaifiyarta, wato dad ɗin su Maimun. Tare da Baby uwar gida ga barista Sudais. Fitowa falo ta yi jin shirin Aryan ya yi yawa, zaune ta ga Little Balaraban kan kujera, ƙiris yake jira ya fara kuka. Ta ƙarasa gun shi tana murmushi ta ajiye Nur, ta ɗauke shi ta rungume shi ta ce, "Haba sweetheart. In dafa maka Indomie za ka ci?" Kicin ta koma tana riƙe da shi ta ɗaura ruwan Indomie, sanin abin da yake ci kenan. Tana tsaye har ya dahu ta juye a plate ta dawo falo ta zaunar da shi, ita ma ta zauna ta shiga bashi. Babu inda ya bar ubansa tun daga kyau har gashin kanshi. Hatta idonsa irin na baban shi ne. Murmushi ta yi tana ci gaba da bashi indomin yana ci. Tana gama bashi ne ta wuce ɗaki da shi ta sauya mishi kayan jikin shi. Duk da ba su yi komai ba ta ɗauko wasu kayan wasan shi ta bashi ya amsa, ta kunna mishi cartoon ta zaunar da shi kusa da Nur da ta kwanta kan kujera, sannan ta shiga ɗaki don yin wanka. Tana shiryawa bayan ta fito ta ji shigowar mota. Ta gama saka kayan da sauri ta fito. Aryan na ganin za ta fita ya sauka saman kujera zai fara kuka, ganin haka ta dawo ta ɗauke shi. Nur ta fashe da kuka ita ma, dariya ta yi ta ɗauke ta ita ma. Tana riƙe da su ne ta fita compound ɗin, tsaye ta yi tana murmushi ganin motar Khalil ce. Jawahir ta fito daga motar, Aryan na ganin ta ya fara murna. Khadija ta sauke shi ya je da gudu ya rungume mahaifiyar shi. Ɗaga shi ta yi tana dariya ta ce, "Lallai Khadija, dubi yadda kika maida min da yaro ƙato. Wani irin abinci kike ba shi haka?" Dariya Khadija ta yi ta ce, "Bayan ma ya rame, duk kwanan nan a dole yake zaune a gidan nan. Na ga alama kewarki yake." Khalil ya fito daga mota yana murmushi ya nufo ta. Ya ce, "Ummu Shirin, good morning." Tana murmushi ita ma ta ce, "Good morning, doctor." Ya amshi Nur ya shafa dogon gashin ta, idonsa a kan Khadija ya ce, "Congratulations. Allah ya sanya alkhairi pharmacist ɗinmu." Ta ce, "Amin summa amin, thank you so much, Abu Aryan." Bata rufe baki ba motar Aliyu ya shigo gidan, Baby ce ta fara fitowa daga motar tare da Little Amira.
Khadija ta zaro ido tana kallon su, ta nufe su da sauri. Barista Sudes ya fito daga gaban motar da Shirin. Sannan Umma da ta fito ita ma riƙe da Little Faruk, yaron da ba zai wuce wata 7 ba, baby take goyon shi. Khadija ta rungume baby cike da murnar ganinta, suka dinga babbaka dariya. Lokaci ɗaya ta tafi gun Ummarta ta rungume ta ita ma. Tsabar murna ta kasa cewa komai, ta rasa me za ta ce. Tana sakin Umma ne ta ɗaga kyakkyawan yaron ta sama ta rungume shi ya dinga kissing fuskarta saboda farin cikin ganinta. Ali ya fito ya jingina da mota ya rungume hannunsa yana kallon su kamar yadda Barista Aliyu da Dr. Ayman ke kallon su suna murmushi su ma cikin farin ciki. Alhamdulillah, a nan ne wannan littafi mai suna Nur Alhayat ya zo ƙarshe. Littafin da marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alƙhairi, kuma Allah ya ƙara mata basira, amin summa amin. Duk wani abu da yake cikin littafin nan na kyau da darasi, Allah ya sa mu ɗauke shi mu kuma yi amfani da shi. Wanda ba shi da kyau kuma Allah ya ba mu ikon guje mai a duk inda muke. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiyya ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan su ma Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Sannan muna miƙa godiya ga jinjina ga duka mabiya wannan dandalin namu na YouTube a duk inda suke. Muna muku fatan alkhairi a koda yaushe da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Sai kun ji mu a labari na gaba insha Allah. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.